بسم الله الرحمن الرحيم.
Wallahi akwai mutanen da muka zama da su a makaranta, a waje, lokacin da muka yi karatu. Ba mu san wanda ya ɗauki nauyinsu ba. Yanzu suna nan, su ne ake da yawa cikin su wanda ake ji da su a cikin malaman, amma suka ɗauki nauyin karatu su, ba wanda ya san su, suna nan. Ga inda ake su. Don haka jama'a, wannan me yake nuna mana? Yana nuna mana ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Wallahi wannan rayuwar ba komai ba ce. Yanzu fa wai da ka kai shekara fa 60 ka tsufa. A gwamnatance ma duk da ake yin ana pumping, ana mi da sauransu, ko a abin nan a ƙasarka idan ka kai shekara 60 ana considering ɗinka a matsayin tsoho. An gama cin moriyarka, don haka ka koma. Wani ke gaya min kamfanin pension su tsarin su wannan sabon new scheme na pension, wai idan kai shekara abin nan 60 kai abin nan za a yi ko shekara 15 ne ko ana biyan ka. Wa ana projecting zuwa 15 ka mutu. In ma baka mutu ba, gaskiya kana cikin excess abin nan lokaci. Don haka rayuwar nan ba komai ba ce. Ka duba yaushe ne wai kake ɗan shekara 30. Kila ko da ka shigo Abuja ɗin nan baka kai shekara 30 ba, wani wanda shigo da shi ne shigo da shekara 40. To ta yi ka shigo da shekara 40, nawa kake da su yanzu? Ana a kwana a tashi, a kwana a tashi, mi ka tsina na maka kanka, mi ka tsina na ma al'umma, ka tambayi kanka. Yanzu nan Annur ɗin nan, ina ga Annur bata shekara 10 ba ko? Mutum nawa ka sani a matsayin na Annur, mutum nawa ka sani sanin da kai mashi Annur yanzu babu shi? Kana zaune sai a ce ma ai wannan da kake gani yana abin nan ya tafi. Ba ka ma san sai an ɗaukar labarin. Kwanan baya nake jin wani dattijo da ke zama can, aka ce ya rasu. Mota ya buge shi ya rasu. Wani mai kula da lasifika ya rasu. Wani bawan Allah nan ya rasu. Haka ake tafiya. Kamar da aka zo ɗaya ɗaya haka haka ana tafi da mutane. Don haka abin da nake kira, wallahi kowa ya tashi aikin kirki. Mahi yawan waɗanda suke gabana ɗin nan duk an wuce shekara 40. To da ka kai 40 gangara ce fa. Gangara ce. Kuma shekara 40 ɗin nan, nan cikin mu ƙila Allah ya sani, ban yi zaton 50% namu za su sake yin 40 ɗin ba. Waɗanda suka yi 40 ɗin, wai suka yi 80. 80 ɗin da yawa dai maneji za su yi. Saboda shekarun al'umma na sallallahu alaihi wasallam 60 au 70. 60 ne abin da ka kai 60 to ka shiga shekarun alfarma. To jama'a, wannan rayuwar in ba ka tashi ka wa kanka aiki, ka taimaka ma kanka, ka taimaka ma al'umma, me za ka yi? Sai ga mutum ya shekara 60 amma har yanzu duniyar bata ishe shi ba, har yanzu duniya yake abin nan, har yanzu ƙazafi da ƙeta da hasada da ƙarya har yanzu bai ba su ba. Tir da wannan rayuwar. Haka ina kira ga kaina, ina wa kaina wa'azi, ina jawo hankalin kaina da ku jama'a da kuke gabana, wallahi mu ji tsoron Allah. Rayuwar nan ba komai ba ce. Fara gyara in baka fara shiga gyara da Ubangijinka tun yanzu ka fara. Mutuwa tana nan tafe ba da daɗewa ba. Fatan Allah ya sa in wannan mutuwa ta zo ta same mu muna cikakken shiri da Ubangiji. Allah ka ba mu guzurin wannan tafiya wadda ba ta da makawa ya Ubangiji. Allah ka sa mu cika da imani, ka ba mu guzurin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magana ta uku ta kuma ƙarshe, a maganar ji labarin cewa 'yan kasuwa na arewa wanda suke kai abinci a kudancin ƙasar nan, irin dabbobi da kayan abin ga gwari, kayan abinci, sun yi deciding ɗin cewa nan zuwa April Za su dakatar da kai kayayyaki abin nan. To wannan abin da za mu ce is long overdue. Abin yes, za su dakatar zuwa yanzu. Abin da ya kamata aka yi ta kiraye-kiraye ne su yi suka ƙi. Kuma sai da waɗannan tsagerun suka zo suka ce ai yanzu za su ma dakatar da cin naman. Duk da cewa mun san ƙarya ce suke, barazana ce. Don haka wannan abin da muke cewa ya yi, kuma Allah ya sa ku iya yin wannan, ya zan kuna da tsarin da za ku iya yin wannan. Allah ya sa kuna da ƙarfin zuciya da haɗiye kwaɗayinku da haƙuri da sanin mutuncinku wanda za ku iya implementing ɗin wannan. Ina ganin wannan abin jinjinawa ne. Ku duba wannan samarin da aka zo aka abin nan, barazana kawai da suka yi, suka ce da wanda suka ce a zo abin nan, suka ce to a zo a raba, daga yanzu mun ba su abin nan notice ya kaji aka yi. Don haka wannan wulaƙancin da ake yi da wani abu ya tashi, ku duba yanzu a Gombe mutum guda trailers trailers ɗin shi da aka ƙona mashi a kudancin ƙasar nan, da rana guda gaba ɗaya da aka ƙona mashi motoci. Duk abin da ya faru za su tare mutanenmu su ƙona su, su ƙona motocinsu. Amma kuma in mutanenmu suka fushi, sai wasu marasa kishi, marasa godiya Allah na su yi a abin nan kifi, sun zama kifi ci ɗan uwanka, su kama bin bayan hanya suna kai kaya. Haka muna kira gare su ku yi haka ɗin. Muna kira ga gwamnonin masu kishi su taimaka musu, kamar da su ma gwamnoni suna taimaka musu suna ta'addancin nan. Mu ba ta'addanci muka ce gwamnonin su yi ba, amma mun ji labarin tun lokacin Sardauna akwai a nan Benue wani wuri da aka yi inda aka ce duk kayan arewa za su zo su tsaya nan, su 'yan kudu su zo nan su saya. Me yasa gwamnatin in yanzu Benue ɗin ko ita ta zama abin nan kafuwar gwamnati, me yasa wannan gwamnatin Kogi, wadda ita ce tsakanin kudancin North East, abin nan South East da South West, ya zama ta taimaka mutanen arewa da suke kawo kayan su, su ma ya zama sun yi wuri base nan inda suke riƙa kawo kayan su, duk mai so ya zo ya siyo. Ina ga Yahaya Bello da ya yi wannan, da zai abin da ake gode mashi. Sai dai ba mu sani ko zai yi, saboda wani lokaci 'yan siyasan mu saboda kawai gane-ganen siyasa sai su ƙi yin abin da ya kamata. Dan shi ne a koda yaushe wannan bawan Allah El-Rufa'i nake jinjina mashi, ba dan ina da ra'ayin abubuwan da El-Rufa'i ke yi ba. Amma na yarda da shi duk abin da ya tashi, regardless of siyasa ko me zai yi, ko zai ɓata mashi siyasa, haka ake son shugaba. Ba wai bai da ambition na siyasa ba. Lokacin da ya ce zai yi Muslim Muslim ticket, aka ce zai faɗi. Har wasu malamai suka ce zai faɗi, ba a adalci ba, ya ce sai ya yi. To haka ake son shugaba. Da Yahaya Bello zai wannan duk da ambition ɗin shi na shugaban ƙasa, ya san Allah ke ba da mulki, ya taimaka ma 'yan kasuwanmu na arewa, ya ba su wurin kasuwa babba, zai taimaka musu kuma ba za a taɓa manta da shi ba, sannan zai ƙara girmamar da siyasar shi, sannan state ɗin shi za ta samu income. Duk wanda ya zo da tirelolinku daga Kano, daga Funtuwa, daga ina, Katsina, Sokoto, ina, duka ku dawo su, su zo su saya. Duk wanda zai zo, waɗanda suka zo daga Kano su ma su ba da nasu haraji ɗin. Waɗanda suka zo daga Onitsha su ma su zo su saya su ba da haraji. Kun gani wannan base ɗin a Kogi ɗin zai fi ma Benue, don Benue kun ga ba ta kusa ga gefen Yarbawa, ko ba haka ba? Amma ita abin da kamar center ce. Haka muna kira gare shi da duk wanda zai iya kai mishi, na ina ganin 'yan siyasa gabana su yi wa Allah su je su faɗa mishi wannan magana, su gaya mishi shi wannan taimaka mutane. Sannan su ma muna son 'yan kasuwan nan da suka yi ɗauki wannan niyya kada su rafa shi, su yi wannan.
Ana son mutum ya zama ya san mutuncin kanshi. Sannan zuwan ku a can, musulunci ma ya hana ku zuwa can, saboda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, ka ku jefa kanku wajen halaka. Wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku. Ga wurin da ana neman ku, ana farautar ku kamar da ake farautar dabba, sannan kuma still ku je. Don haka ku bari a yi haka. Idan aka yi haka, insha Allahu za a samu, tunda zaman ne a haka ya kasance kayan Allah shi kawo lokacin rabawa ɗin a raba, kowa ya san gidansu. Don haka muna kira ga mutanenmu ku taimaka ma al'umman musulunci wannan abin a yi. Duk wanda zai cewa wannan shine zaman ka, lalle kana kishin ɗan kishin ƙasa ɗinka. Duk waɗannan wanda kuke gani, su Sardauna da ake cewa, da su Tafawa Ɓalewa, da su Aminu Kano, duk abubuwan da ake rawaitowa a kansu duk magana ce wadda su Sabo Bakin Zuwo fa, duk magana ce fa ta kishin wajen su fa. Wannan kishin duk shi yasa ya iza su, shine motive wanda ya iza su suka yi wannan ayyukan da suka yi. Don haka duk abin da baka yi in ka yi, to in baka yi ba, yanzu nan by 2023 duk waɗanda suke mulki ɗin nan kusan ƙila 80% za a zabge su, sai a sake wani sabon zubi. To kai abin da za a tuna ka. Haka muna kira kowa shi abin da shike iyawa. Ku duba duk shekara nawa su Sardauna da wannan suke yi, amma har gobe ana faɗin har yanzu ba a sake garinsu ba, har yanzu ba a sake garinsu ba. Me yasa ba za a wannan ba? Mu duba wannan gwamnan Maiduguri, abin nan Borno. Ba wani ana fa yaƙi a jihar shi, amma yadda mutane ke ƙoƙarin yaba shi saboda ya nuna kishi ga al'umma. Da yanzu ƙila a ce abin nan zai iya fitowa, da za ka gani bambanci. Ashe mutane son suke mai kishin su. Haka muna kira ga shugabanninmu da mu ma kanmu mu zama masu kishi. Haka abu mu taimaka ma al'ummarmu, mu zama masu sanin ciwon kanmu a koda yaushe. Allah ya sa mu dace. Nan ne ya kamata in dakata. In akwai ƙarin bayani guda ko biyu sai mu abin nan. Lokaci ya riga ya ko? Okay, akwai ƙarin bayani ko tambaya? Babu ko? Ina wanda ya tambaya last week? Wa alaikum salam.
Alhamdulillah malam, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Mutane wanda yake ba su da tsoro, za su bayyana gaskiya ko.
Na'am. Babanmu, ina godiya, muna godiya, Allah saka alkhairi. A ɗan abin da nake so ku bani minti guda cikin maganar da yayi, wannan mota da kuke gani ta wannan wanda ake ce ma, ku yi haƙuri, dole mu faɗa mu ce Iyamurai. Kun gane mu ba ƙabilanci muka, amma ko a addini annabi yana cewa ajim, ko ba haka ba? To, wani sirri da yake ciki tun ba yau ba, duk mutanenmu da duk wanda ya ƙoƙarin ya shiga cikin wannan sana'a ta transportation, ta wannan luxurious ɗin da kuke gani, sai sun yi ƙoƙari sun karya shi. Akwai wani ba Allah yanzu ya rasu, mutumin Kano ne, Salisu Adamu. Mai arziki ne ƙwarai, amma da ya zo shiga wannan sana'ar business ɗin da arzikin shi shiga, sai da suka yi ƙoƙari suka karya shi. Ya taya shi ne a koda yaushe duk motar shi ta tashi sai an sa 'yan abin nan barayi sun tare ta. Don haka gobe babu mai shiga motar Salisu Adamu saboda barayi ke tare ta. Haka nan har business ɗin ya zo ya crippling. Can ƙasar inda ake sauka su takura muku wajen parking da haraji kan hanya na walaƙanci. Yanzu ni nan masallaci na yana Utako. Ina cikin ainihin wannan masu duk kamfunan nan na wannan masu sana'a ɗin nan na ABC ne, Chisco ne, wani duk kamfunan su ne. Amma akwai wani kamfani Landstar, mutumin Nijar ne, buzu ne. Wallahi jama'a, sai da suka frustrating ɗin shi, yanzu wurin da yake kamfanin yanzu sun tilas, ai dole sai da wurin za a yi. Dama suna cewa ba sana'a ku bace, sana'ar mu ce. Yanzu haka yana cikin kasuwa. Mun yi ta neman wanda musulmi dan su ma ya zo ya saya ko da ba abin gaba na wurin abin gane wanda yana serving many purpose. Ana iya sana'a, kana iya plaza, kana iya gidaje. Kuma gida ne wanda is worth it kuɗin da yake buƙata 200 million. Wanda wallahi an sami sai ni ina iya Da in terms of shiga mota ya fi sauƙi ga mutanenmu, kuma ana kula da lokacin sallah. Duk waɗannan abubuwa, sannan ko saƙo ana kula da sassafta tunda su komi nasu babu rahama ciki. To yanzu an frustrated ɗin shi. Don haka jama'a ku sannan wannan motocin da kuka gani da yawan su da su ne ake shigowa, ana shigo mana da ƙwayoyi fa. Sannan gwamnonin babu wanda ya ce in an zo wajen toll gate na jiha a tare su a buɗe abin nan, da su ne duk suke shiga da ƙwayoyi a cikin jihohinmu. Ka gani? To don haka muna kira ga jama'a. Na farko dai wannan filin da ya abin nan, ina kira duk wanda zai taimaka ma abin nan ya zo ya sai wannan filin domin taimakon musulunci da musulmi, shi taimaka ma kanshi, ba wai dan wai abin da sana'a shi in ya ga zai ci riba ya ci riba, ba wai ana ne taimaka ma abin ga abin nan. A'a, in ka ga kana da kuɗin zaka sai kuma zai fi da kai based on sana'ar ka zo. Muna buƙatar wannan. Amma lalle kun ji abubuwan yanzu duk wannan sana'a ba mutanen mu gaba ɗaya sun fitar da mutanen mu. Wani irin rashin adalci ne. Yanzu sun zo yanzu a cikin ƙwaryar garuruwan mu irin abubuwan da suke miƙe ƙafa. Sannan irin tolerance da muke wa wannan mutane ba su yi mana shi. Ba su mana shi, ba su da kara. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma izzil islam wal muslimin wa.